Ce magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin channel ɗinmu na YouTube na Salinga Pi Network. Na yi wannan bidiyo ne saboda in yi tsokaci akan wani audio da na ji na wani bawan Allah, ban riƙe sunansa ba, amma dai in na ɗan sa bidiyo audio ɗin shi, mafi yawanci mutane sun san shi. Ni ma ina bibiyan ainihin audio ɗin shi, amma dai gaskiya ban riƙe sunansa ba. Na ji ya yi bayanai ne masu ɗan zafi haka, wanda ni dai tsakani da Allah ban ɗan ji daɗin waɗansu kalamai da ya faɗa ba a cikin audios ɗinsa, musamman ma akan maganan haɗin kai na mentors. Na farko dai, ni da nake magana, ni ma'aikacin yaɗa labarai ne, wato I'm a broadcaster. Sannan kuma na shigo Pi ɗin nan a matsayina na broadcaster. Wanda suke bibiyan videos ɗina shekaru da suka wuce za su yarda da abin da zan faɗa. I don't know anything about Pi. Ba abin da na sani akan Pi, kuma har yanzu ɗin ma babu abin da na sani akan Pi, iya abin da su waɗannan mentors ɗin suke faɗa ko kuma abin da idona ya hararo min har na iya karantawa. Kullum muna searching ne akan information akan Pi. Sannan waɗannan bayan Allah, leaders ɗin da mentors ɗinmu, su kuma suna ƙoƙari suna going deeper akan Pi, ma'ana suna bincike sosai, kuma abubuwan da suka binciko sukan zo su gaya ma mabiya ire-iren mu wanda ba abin da muka sani akan Pi tsakani da Allah. Wannan ya sa na yi developing interest. Na taɓa gaya muku cewa ni wani ɗan keke napep ne ma ya ja ra'ayina har na fara mining ɗin Pi. Sannan na fara sauraron bayanan ku, ku mentors. Da wannan bidiyo ɗin na yi shi ne saboda mentors ɗinmu. Yauwa, ba dan mabiya ne ba, dan mentors ɗinmu ne, saboda shi wancan bawan Allah ya yi magana ne akan mentors, dan ya ambaci irin su ɗan gaya wane ne da sauransu. Well, let me just cut it short, bari mu ɗan ji muryarsa kaɗan, idan muka dawo sai a gane. Ban san sunan shi ba gaskiya, ba zan abin nan ba, amma bari mu ji me yake cewa tukuna.
Aƙida. Na farko aƙida, sai mun cire aƙida. Idan muka cire aƙida a zuciyoyinmu, tafiyar ƙasa wata za ta yi. Ni ɗan Izala ne, kai ɗan ɗariƙa ne, ni ɗan Shi'a ne, kai ɗan Tijjaniya ne, ni ɗan mene, kai musulmi ne, ni Kirista, a'a. A wannan space ɗin mun zo ne domin me? Mu ba da gudunmawa. Kirista ne kai, musulmi ne kai, addini ɗan addinin Hindi ne kai, duk babu ruwanmu da wannan ɗinka. Ba mu ruwanmu da kana jin Hausa, ba ka jin Hausa. Dama za ce za ka yi, brother, bismillah. Aikin alkhairi muka fito yi, ba wai aikin tsiya ba. A zo a yi da to mafi abin mu Hausawa kusan yawanci muna da wani irin hali. Idan ba a ce tawa ba ta zo ɗaya ba ko da wancan, yau wancan ya ɗauko abu, a'a kash, wancan ya ɗauko abu, wancan ya ɗauko abu, a'a to dan me ba zai sa da ni ba? Wancan ya ji haushi. Wani na nufin cewa ma ya yi abu, ya yi abu amma bai sa da ni ba, ko kuma ya yi abu ni ban kai matsayin da ya kira ne ya gaya min abu ba. Wannan shi ke hassala mana zuciya, musamman ma mentors, musamman mentors namu na ƙasar Hausa. Yanzu misali an ce president lokaci kamar abin arziki, an ce president Akawal, vice president Ɗangaya, sai kuma sakatare. Ɗangaya ya fito ya ce shi ya ada wannan mukami because of what? Ah, no, no, ba mu san laifi ba. Wallahi ni dan Alhaji Crypto Page ba shawara ne da wani ba, ba wani ne ya gaya min ba. Ina ɗaya daga cikin aƙida, aƙida wadda ta zama ta banza da wofi ba.
Ka fito ka ce za ka taya al'umma, to wallahi in dai haka ne, zuciyarka ba mai kyau bace ta taya al'umma. Ka tabbata da kake magana ƙarya ce, ba fa al'umma ne suke tare da ba.
To alhamdulillah, I believe yanzu mafi yawanci da suka saurari audio ɗin sun gane ko wane ne, kuma sun ji irin bayanan da ya yi. Tsakani da Allah, da yake maganan ko aƙida ko kaza ko kaza ko kaza, to ni bana tunanin, a tuna wannan ra'ayina ne, I stand to be corrected, bana tunanin akwai wani mentor ko wani leader a cikin lidojinmu da kuke nan za a ce yana kawo addini a cikin wannan tafiya. Domin me? Hasali wanda suka kawo wannan abubuwan ma ba ma musulmi bane. Idan kai musulmi ne, ƙila ba ma kiristoci bane, ƙila yahudawa ne ma. So kaga maganan addini ma a nan ciki bai taso ba, ka ce sai mai addini kaza ko mai aƙida kaza ko abu. No, ni na ɗauki Pi kamar wani abu ne na ƙwallo da ya tara mutane. So now in kana neman inda abin da zai haɗa kawunan mutane guri ɗaya, to Pi yana ɗaya daga ciki. Kai kuma a matsayinka na leader ko mentor, sai ka yi amfani da wannan daman ka sanar da mutane waƴansu abubuwa wanda ba su sani ba. Lokacin da nake research akan waƴannan bayin Allah, zan ɗauki mota na in sha mai, in tafi Jos, in tafi ina ne, in je in kama hotel, in gayyato waƴannan mutanen hotel room ɗina, mu zauna da su, in interview da su, saboda mafi yawancinsu ba bidiyo suke ba, audio kawai suke yi. Ni kuma, being a broadcaster, I want people to see them, I want people to know them. Sai in gayyato su Kaduna, ko kuma waƴansu abubuwa in suka shigo Kaduna, sai in gayyato su studio ɗina, sai su zo mu zauna mu yi program, saboda suna ilmantar da mutane. Let people see them, let people know them. Ba zan manta ba, akwai lokacin da muka yi wani taro a Mogadishu, mu kusan 19, Zaria ne, Kano ne, Bauchi ne, ina ne, ina ne, Katsina, duk an taru. Ba komai ba saboda Pi. A lokacin duk aka san juna, aka yi zumunci, aka kuma zama abokai, aka zama aminai. Yanzu ɗan zai tashi, ba inda ɗan zai je a arewacin Najeriya inda ba zai samu hotel free ba, ba zai samu abinci free ba. Babu inda Adamu Jaja zai je a nan arewacin Najeriya ba zai samu hotel free ba, ba zai samu abinci free ba. Ni ɗin nan, lokacin da Talban Pi zai aure, I don't know Talba, but amma harkan Pi ya haɗa mu. Haka na cika mota na da mai, na tafi har Katsina, na je aka yi zumunci, aka haɗu, aka ɗaura aure, sannan kuma kowa ya watse. Albarkacin me? Pi. Saboda muna tunanin wani abu ne wanda zai zo ya canza rayuwarmu, is a game changer, insha Allahu rabbi. To amma yau a ce kuma wai a tsakankanin mutanen nan yau a ji kaza, a ji kaza, I don't like it. Ni ba kowa bane, ni ba komun kowa bane, amma ina ba da shawara ku haɗa kanku, ku dunƙule yadda kuka fara ɗin nan. Dr. Sani na Katsina, president na, ni nakan ce mishi president ne ma na Afirka gaba ɗaya. Ya yi wata magana wata rana, ya ce, mentors kenan, leaders kenan, wata rana ku mabiya za ku nemi mentors ɗin nan, za ku nemi leaders ɗin nan sama ko ƙasa ku rasa, saboda lokacin nan Pi ya nuna, kowa ya kama gaban shi. Kuma it's true, eventually abin da zai faru kenan. So ko da kowa zai kama gaban shi, wancan ya nan, wancan ya can, to kada a ce kuma an rabu ba jituwa. So ina so in yi amfani da wannan dama in kira duk wani wanda ya san shi mentor ne yake kallo na, wanda ya san shi leader ne yake kallo na. Kuna da groups ɗinku, kuna da mutanenku, don girman Allah ku haɗa kanku. Hayaniya ba naku ba ne. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ba naku ba ne. Yanda na ji wannan bawan Allah ya, actually I'm not happy, saboda ni na san duk da na daɗe ba mu haɗu da ku ba, amma na san kanku a haɗe yake. Ina Ezeka? So nawa Ezeka zai zo, za mu yi program da shi, both English and Hausa. Duk lokacin da ya zo Kaduna yakan zo. Wallahi in yi programs in yi da Turanci, mutanen kudu su they enjoy the program, saboda he enlighten many people lokacin da yake shigowa Kaduna. So please and please, mentors and leaders, dan girman Allah, kuna da muhimmanci, kuna da tarihi akan Pi Network, kun ilmantar da mutane kuma kuna kan ba su ilimi. Wallahi ƙarya ne a ce babu wanda bai amfana da ku ba, ƙarya ne a ce babu wanda bai ilmantu da ku ba. Musamman ma ni ban san komai akan Pi ba, amma sanadiyyar da nake sauraron ku, nake bibiyan ku, na sami information, kuma har ya bani dama ina making research. Mafi bari in baku labari, akwai abokaina su waƴansu 'yan jarida ne, waƴansu kuma broadcaster ne irina, broadcasters ne irina. Wallahi har dariya suke min, suna cewa, "Oh Salinga, kana biye ma yara, ka tsofai tsofai da kai, kana wani shirme wai shi Pi." A yanzu da nake gaya muku, 99.9% of them duk suna mining ɗin Pi, suna mining wa'insu abubuwan da ni kaina ma bana mining, amma kuma ban zo na musu dariya ba in ce da kuna cewa kaza kaza, saboda na riga na san zamani ne. Idan zamani ya zo, in bai saba ma al'adanka ba da addininka, to ka bi shi kawai, shi ke ka zauna lafiya. So don Allah mentors, shi ma mai muryar nan, don girman Allah ku daina fita kuna maganganu, kuna aibanta junanku. Is not right. Honestly speaking, is not right. Ya yi mun kamanceceniya da irin abubuwan da malaman addini suke yi, wannan ya zagi fahimtar wancan, wannan ya zagi fahimtar wancan, wannan ya zagi fahimtar wancan, wanda kuma is not the best way to address people. Gaskiya, in kuna da forum ɗinku na ku ya ku ya ku mentors, duk abin da za ku tattauna, ku shiga gurin nan ku tattauna. Na ji wani, me sunan shi ne, Alhaji Kabiru, ya yi wata magana kwanaki, yake kiran sunayen su ɗan gaya, sunayen su wane ne, kaza, ku haɗa kanku, kaza menene, har yana cewa in wani an cuce shi, shi a same shi, kaza kaza. Ni I didn't even like that word da ya faɗa cewa in an cuci wani. Mentors ɗin nan, ni to me mentors sun yi abin da ba wanda ya yi. Ni to me ba mentors ɗin nan, kamar misali da malamai ne suke cewa ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko me suka yi ya kamata a kau da kai a kansu, saboda sun ba mutane ilimi, sun yi kaza, sun yi kaza. To sai nakan kwatanta da wayannan mentors ɗin, sun taimake mu, sun ilmantar da mu. Ko me suka yi na wayansu abubuwa, ya kamata mu kau da kai, a yafe musu, a yi haƙuri. Ni da na ce muku ni ba mentors bane, ba mentor bane, ba leader bane, amma ina da nawa community ɗin. Duk da ni broadcaster ne, amma ina facing challenges. Wani su ce ai yana karɓan kuɗin mutane, yana kaza kaza. Na fito ni a program ɗina a TV nake cewa duk wanda zai shiga community na sai ya rijista, sai ya biya. Haka menene sunan shi, president, shi ma in yana bayani shi ke cewa a duk wanda zai shiga Pi Arewa biya zai rijista zai yi. Haka muna da abubuwa da muke a community ɗinmu na Salanga TV Pi community, wanda yake you have to pay and nobody force you. So abin da mentors ɗin suke ƙoƙarin yi kenan, to my own understanding. Amma yau wayansu su ce kaza akan su, no, gaskiya ba a kyauta musu. To kuma kar ku bari baraka ya shiga tsakaninku, kamar yadda bawan Allah ne ya fito na magana, ni I didn't like it. Honestly speaking, ban ji daɗi ba. Ya kamata ku haɗa kanku, ko tsintsiya ne maɗaurin ku ɗaya. Wata rana duk wannan abin za a zo a yi dariya a wuce. Wallahi in muka ɗauki labarin Bitcoin, to haka ma ake tunanin Pi ma zai zo ya ninka shi ninkin ba ninkin. Kana da arziki za ka tsaya ma kana tunanin wani abu na talauci wanda ma kai think yourself of a future millionaire or billionaire or whatsoever. To a ƙarshe, da Allah mentors, Allah ya saka muku da alkhairi, kun yi abin da wa'yansun ku ba su yi ba. So kar ku bari shaiɗan ya shigo ya fatattaka ku. Ina fata wannan bidiyo ɗina, don Allah a yaɗa group group saboda mentors su ji, su ƙara ɗinkewa, su ƙara haɗa kansu guri ɗaya. Assalamu alaikum wa.